Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, yanzu yanzu ku saurari zazzafan martanin Sheikh Anas Idris zuwa ga Dr. Jamilu Aliyu Waziri, ɗalibin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi na garin Bauchi. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, a cikin watan nan babu wani batu da ya karaɗe shafukan sada zumunta tamkar ƙadiyyar Sheikh Lawan Abubakar Triumph da 'yan ɗariƙa, wanda har yanzu maganar bata mutu ba, tana nan gaban majalisar shura, inda har yanzu ana nan ana ta tattauna batun, ba ga malamai ba, ba ga 'yan gari ba. Inda idan ba ku manta ba, haka ta faru da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi a garin na Bauchi, inda aka yi ta kai ruwa rana akan ƙadiyarsa ta iyaka na abudu wa iyaka nasta'in. Inda bayan wannan ƙadiyyar da ta faru ta Sheikh Lawan Abubakar Triumph, ganin yadda malamai rankatakaf suka haɗu a waje ɗaya suke mara wa Sheikh Lawan Abubakar Triumph ɗin baya, ta sa Dr. Jamilu Aliyu Waziri, ɗalibin Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, ya fito ya dira saukale a kan manya-manyan malaman Ahlus Sunna, musamman Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, inda ya bayyana cewa lokacin da Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya shiga irin wannan halin na ƙadiyar iyaka na abudu wa iyaka nasta'in, babu wasu manya-manyan malaman Ahlus Sunna da suka tsaya kai da fata a kansa. Amma yau gashi an tsaya wa Sheikh Lawan Abubakar Triumph, wanda ya kira akan wallahi su ji tsoron Allah. Hatta rasuwar Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, malaman da ba su zo ta'aziyyarsa ba a cikin manya-manyan malaman Ahlus Sunnan nan suna da yawa, su suka fi yawa. Inda yanzu za ku ji yadda Sheikh Anas Idris ya yi masa zazzafan martani kan irin wannan kalaman da Dr. Jamilu Aliyu Wazirin ya yi. Ga kuma martanin Sheikh Anas ɗin, ku saurara.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah tabaraka wa ta'ala a cikin hikimarsa a littafinsa mai girma yakan ambaci kangararru kuma ya aibata wani shashi na ɗabi'unsu, duba da yadda waɗannan ɗabi'u nasu suka yi kamanceceniya da ɗabi'un wasu shashi na dabbobi, kamar yadda za ka gani a cikin Suratul Furqan yake aibata wasu cikin kangararru ya ce ula'ika kal an'ami bal hum adallu sabila. A Suratul A'raf yake cewa fa masaluhu kamathalil kalbi in tahmil alaihi yalhas aw tatruku yalhas. Wannan ɗan adam ne, amma lokacin da ya kasance a cikin ɗabi'unsa akwai wasu ababe da ke kama da na kare, sai Allah tabaraka wa ta'ala ya sifanta su. Nuni zuwa ga cewa har a yau za a iya samun mutum wanda ɗabi'arsa za ta iya gurɓacewa ta lalace, kaga yana kwaikwayo daga cikin wasu ɗabi'u na kare ko kuma ɗabi'u na wasu dabbobin ma da suka ɗara kare muni ko kuma suka gaza shi kansa kare ɗin a babin. Allah tabaraka wa ta'ala ka tsare muka kiyaye. Abdullahi dan Amru dan As, Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara yadda da shi, kamar da Imam Bukhari ya rawaito hadisi daga gare shi, ya ce manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce arba'un man kunna fihi kana munafikan khalisan. Manzo sallallahu alaihi wa sallama ya ce ababan nan guda huɗu wanda duk suka kasance a tare da shi, to wannan in ana maganar munafiki tatacce, to sai ya ce kuma wanda kuma ya kasance bai haɗa su duka hudun ba, amma akwai wasu shashi na waɗannan miyagun ɗabi'u guda huɗu tare da shi, to ya kasance kenan yana da wani kaso, yana da wani rabo na ɗabi'un munafukai da munafunci, har sai ya rabu da waɗannan shashi na ɗabi'un da suka ɗamfara da shi. Daga cikin ɗabi'un da manzo sallallahu alaihi wasallama ya ambata, da akwai guda biyu da wannan taliki ya sifanta da su. Sifa ta farko shine ƙarya a cikin zance. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce idza haddatha kadhaba, idan zai zance yayi ƙarya. Wannan alama ce ta mutum yana da virus na cutar munafunci a tare da shi. Abin da yasa na ce daga cikin ɗabi'un nan na munafunci yana da wannan ɗabi'a ta ƙarya, ɗabi'a saboda dalili guda uku. Na farko, ni ɗin nan da nake magana ya taɓa min ƙarya. Ina zaune kawai sai aka turo min sako aka ce ai ga wani ya ce wai na taɓa da'awar Malam Idris Abdul Aziz, Allah masa rahama, wai ya ji da'awar shi annabi ne. Na ji kalmar ta daki zuciyata, na ce wallahi ƙarya ya mun. Masu bincike suka bincika ba su samu ba.
Daga ƙarshe sai da ta kai gani kaina na masa tahaddi, da ya zama na tabbatar da ƙarya ya mun kuma shi ma bai samu ba, na tausaya masa, na fito na ce na yafe masa. Ba a jima ba ya yi wa Malam Bala Lau sharri da ƙarya lokacin da issue ɗin Malam Lawan ya taso, ya fito cikin karatu babu kunya babu tsoron Allah, ya ce Malam Bala Lau har yanzu ba mu ji ku ba, ba ku ce komai ba, ba ku yi komai akan matsalar Malam Lawan ba, wanda ba haka ba ne. Daga ƙarshe da Allah wasu daga cikin uwa sun iya masa da sako akan cewa ai ga hoɓɓasa ɗin da Malam Bala Lau yayi, ta bayyana gare shi cewa abin da ya faɗa ƙarya yayi. Haka zalika wannan abin da ita so da shi na halatta wa kansa mutuncin ɗaya daga cikin manya-manyan malaman wannan ƙasa na hadisi, Malam Muhammad Sani, Allah ya ƙara masa lafiya, ya fito ya masa ƙarya, ya ce malam lokacin da wai Dr. Idris ya rasu, malam ya hau mimbari ya yi ta'aziyya amma bai ambaci sunan Dr. Idris ba. Sai ga clip an fito da shi an yaɗa, malam ya hau kan mimbari ya ambaci sunan Dr. Idris ya masa addu'a.
Dan ƙarshe muna miƙa ta'aziyar mu ga 'yan uwa musulmi bisa rasuwar ɗaya daga cikin masu wa'azi na wannan ƙasa, shine Malam Abdulaziz, Malam Idris Abdulaziz da Allah ya masa rasuwa jiya. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya karɓi kyawawan ayyukansa, Allah ya yafe masa laifukansa, Allah ya sanya aljanna ce makomarsa, abin da ya bari a bayansa da ɗalibansa da iyalansa da masoyansa, Allah subhanahu wa ta'ala ya alkinta masa su, Allah ya zama jagora a gare su.
Wanda wannan ya nuna wannan taliki yana da ɗabi'a ta ƙarya, wanda ɗabi'ar ƙarya sifa ce daga cikin sifofin munafukai, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sifa ta biyu shine wa idza khasama fajara, sifar da sanda duk kuka yi ce in ce da shi to sai yayi fajirci, sai ya wuce gona da iri gurin mayar da martani. Misali mafi kusa a wannan matsala shine abin da ya gudana recently tsakaninsa da ɗan uwansa wanda suke sharing majalisi, Malam Aliyu, Allah ya ƙara masa lafiya, mutumin kirki. Malam Aliyu gyara ya masa ta fuskar nasiha, suka ce da shi malam karatun da kai kuskure kai, ya fassara faɗin manzo sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisi, hadisi da bai inganta ba, cewa wulida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama makhtunan masruran, ta fassara shi da cewa wai an haifi manzo sallallahu alaihi wasallama da shayi kuma masruran, yana yin farin ciki. Bayan Allah suka maka gyara da nasiha ta ƙarƙashin ƙasa cikin mutunci da girmamawa akan cewa masruran ba cikin farin ciki ake nufi ba, ana nufi da yankakken cibi. Daga yi masa wannan nasiha sai dai jefe su da sifa guda uku, ya ce da su munafukai, ya ce da su mahassada, ya ce da su masu ci masa kafa, ma'ana masu masa zagon ƙasa don sun ga wai yana samun ci gaba suke masa hasada, suke bibiyar kafarsa. Daga maka nasiha sai ka koma kana mutane jafa'i, wannan sifa ce ta munafunci, in ji ma'aiki sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, ya ce wa idza khasama fajara. Dan haka waɗannan ɗabi'u guda biyu da wannan taliki ya sifanta da su, muna masa nasiha da ya iyayensa gurin rabuwa da su. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce mutumin da duk yake da su to tabbas tare da shi da akwai shashi na munafunci, kuma wannan munafuncin ba zai rabu da shi ba har sai ya bar wayannan miyagun ɗabi'u. Muna maka nasiha, muna maka nasiha da ka nisanci wayannan miyagun ɗabi'u naka, ka tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ka daina wannan ɗabi'u na munafunci. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, mas'alar da ike ta faɗa cewa lokacin da mas'alar iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ta tashi, ba su ji muryar Dr. Sani ya yi wani abu ba, ba su ji kaza ba, ba su ji kaza ba, sai yanzu da ta Malam Lawan ta tashi. Wannan maganar ita ma idan ba kare ba, ba wanda zai faɗe ta, saboda dalilai kamar haka. Na farko, ɗaliban da suke da alaƙa da Dr. Sani sama da mutum uku huɗu sun yi wakilci sun zo majalisin domin ba da kariya. Akwai ɗaya daga cikin malamai daga Maiduguri, Dr. Sani ya kira shi a waya ya ce taho Bauchi wurin Dr. Idris ka ɗauki. Sannan Dr. Sani da kansa bayan ya kusa rufe tafsiri a majalisinsa ya ɗauko mas'alar ya yi magana a kanta, kuma ya faɗi cewa wannan aƙidar dukkanin mu aƙidar mu ce. Ɗalibansa sun yi, Malam Ahmad ya yi, shi da kansa ya yi. Amma wani ya fito ya ce kuma dai still dai ba a yi ba, saboda shi kare ne shi. Akwai Malam Adam Abdallah ya zo, akwai Malam Kakisu ya zo, akwai Malam Alkanawi ya zo, akwai na hudunsu ya zo, ga Malam Ahmad ya faɗa ga shi a zaune, ga Malam Idris a zaune, ya ce wani aka mun waya aka ce wani ya ce in taso in tafi Maiduguri. Sannan dokta ya zo rufe karatu, shi ma ya ambaci matsalar kuma in ɗoriya a kanta, in jawabi a kanta, ya faɗi matsayinsa a kanta. Bayan wannan me ake buƙatar ya yi a kai?
Ya yi abin da ya kamata. Wanda waɗannan ɗalibai duka da suka zo da yawunsa ko da saninsa, ai ana wakilci ko? Amma suka zo, amma wannan bai sa sun yi mutunci ko malamin nasu ya yi mutunci a gurin kare ba. Dole mun san ba duka majalisar ne a haka ba, a'a, kare ne kawai ke da wannan ɗabi'a, don haka muke magana da shi kai tsaye. Wannan ta wannan fuska kenan, ta fuska ta farko. Fuska ta biyu ita ce fuskar maganar ta'aziyya da yake yi. Shi wannan kare, abin da ya sa muka yi masa uzuri a babin wannan magana da yake, musamman harkar ta'aziyya, ai ba a zo an yi ta'aziyya ba, ba a zo an yi kaza ba. Dalili shine da bakinsa ya yi da'awa ice ba shi da malami. Shi yanzu duk ƙasar nan ba shi da malami, shi kaɗai yake shiga ɗaki ya karanta littafi. Shi yasa ya zo fassara maktunan masaruran ya ce yana farin ciki. To kaga wannan dole ka masa uzuri akan cewa ba shi da malami, shi kaɗai yake shiga ɗaki yayi karatu, dan haka zai iya faɗar abin da ya saba wa ilimi a tunaninsa ma karatu yayi. Na farko, ita kanta ta'aziyya ba wajibi ba ce, ba wani malami da ya taɓa cewa wajibi ce. Abinda malamai suke faɗa shine mustahabbi ce. In ka duba kaman Almughni na Ibnu Qudama haka ya kawo, haka wasunsa cikin malamai suka kawo cewa mustahabbi ce, da mutum zai ƙi yin ta ma ba za a zarge shi ba, asalin ta ma kenan. Sannan abu na biyu, ana yin ta'aziyya ta fuska guda huɗu ko guda biyar. Fuska ta farko, ta hanyar kai wa dangin mamaci ziyara, hanya ce ta farko. Hanya ta biyu, akan iya rubuta wasiƙa daga inda kake, ka rubuta wasiƙa ka bayar a kawo wa iyalin mamaci, ita ma ta'aziyya ce, saƙo ya zo musu ta yi. Hanya ta uku, kakan iya yin amfani da waya, ita ma amfani da waya ta fuska uku. Kakan iya yin kira, direct kira ta waya, su ɗauka ka musu ta'aziyya, yayi. Kakan iya ajiye musu voice note ko ta WhatsApp ko ta Messenger ko ta wani social media platform, ka kunna kai sauti ka ba da saƙon ta'aziyya ka tura shi, wanda ka tura wa ya buɗe ya saurara, shi ma saƙo ne ya je ta amfani da waya. Haka kakan iya sa bidiyo ka yi recording ko a gurin karatu ko a majalisin huɗuba ko a ɗaki, ka sa wa kanka kyamara ka ba da saƙon ta'aziyya wa iyalan wane, ka ce ina miƙa muku ta'aziyya, saƙo ya je musu, shi ma ya yi, kuma duk malamai sun faɗi wannan. Amma shi kare saboda ba shi da malamai bai san wannan karatun ba, shi yasa yake ganin rashin yin tattaki a zo gurin su a tsuguna a gaishe da su shi ma laifi ne addini. Shi kare a tunaninsa wannan shi ma laifi ne. Malam bin Baz, Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa rahama, a cikin Majmu'ul Fatawa tasa an masa tambaya dangane da hukuncin yin ta'aziyya ta hanyar jarida. A samu jarida, ka je gidan jarida ka sai shafi ka ba da ta'aziyya a buga. Shin menene halaccin yin haka? Shine yake nuna cewa hakan da akwai ɗora wa kai nauyi, akwai kashe kuɗi, sai dai idan hakan zai zama a babin sadaka ake yi. A wannan ne yake kawo fuskoki guda uku da cewa amma akan iya yin ta'aziyya ta wa'innan sifofi. Yake cewa wa idza arada ta'aziyya fa yaktubu lahum kitaban. Yace idan mutum ya so zai yi ta'aziyya, yakan ya iya rubuta wa iyalan mamaci wasiƙa, aw yattasil bil hatif, ko kuma ya sadar da saƙon ta'aziyyarsa gare su ta hanyar waya. Wannan shine hanya ta biyu, wanda hanyar sadarwa ta hanyar waya a wannan lokaci shine takan yi ta fuska uku: ko ka kira, ko ka tura voice note sako, ko kuma kai video ka tura, ko a gurin karatu ko a mimbari, wanda shine wanda dakta yayi, ɗaya ne daga cikin hanyoyi, ko ce au ya zuru, ko kuma sifa ta uku ya kai musu ziyara. Ya ce kowane daga cikin wannan guda uku sifa ce daga cikin sifofin ba da ta'aziyya, kuma kowane kai a cikin yayi. Wanda wannan sifa ta farko ta ba da sako ta hanyar yin rubutu ita ce zaka ga ra'ayi ne na Imam Ahmad ibn Hanbal a cikin littafin Matalibu Ulin Nuha, ake cewa wanda duk ta'aziyya ta zo masa ta hanyar rubutu, wa man ja'athu ta'aziyatun bi kitabin, wanda duk ta'aziyya ta zo masa ta hanyar rubutu, ya ce raddaha ala rasuli lafzan, qalahu al-Imam Ahmad. Nuni zuwa ga cewa sharaɗin ta'aziyya ba wai doka bace ko sharaɗi ba ne sai ka yi tattaki ka zo. Idan ka rubuta wasiƙa ka bayar ta yi, idan ka yi rikodin ka tura yayi, idan ka faɗa a gurin karatu saƙo ya zo yayi, idan ka faɗa kan mimbari saƙo ya je wa mamata yayi, idan ka yi tattaki a ƙafa ka je duka yayi, duka hanyoyin ta'aziyya ne, malamai duka sun rubuta. Me yasa kake ɗaukan ɗaya kai zargi a kansa baka ɗaukan ɗaya? Me yasa kuke wa ilimi irin wannan gadara da irin wannan wulakanci?
Sannan abin da zai ƙara nuna maka shi wannan yaron kare ne. Irin wannan sifar, Allah ya ji kan Malam Idris Abdul Aziz da ransa, da ransa Malam Abubakar Giro rasu. Ya ɗauki kafa ya tafi Argungu ya yi ta'aziyya. Shi wannan karen muke son ya ba da amsa. Ya tafi Argungu ya je ya yi ta'aziyya. Tare da cewa Malam Gero malamin addini ne, malamin sunna ne, mashahurin malami ne, ya ba da duk gudunmawar da ake buƙata a bayan ta fuskar addini. Ya yi ta'aziyya, ya tafi kafa ya je. Ina tunani daga kan mimbarinsa yi ta'aziyya ko? Kuma kuke jin an sauke nauyi. Me ya raba tasa da ta dokta? Me yasa ɗaliban Malam Gero ba su fito sun sa wani kare? Saboda a cikin su babu kare. Saboda a cikin ɗaliban Malam Gero babu kare. Don haka babu wani wanda ya fito ya ce malam wane bai hawo mota ko jirgi ya zo mana garinmu ya mana ta'aziyya ba. Saboda su ba karnuka ba ne. Amma wannan saboda kare ne, bai san ina ilimi ya sa gaba ba, bai san ina tunani da tarbiyya da hankali ya sa gaba ba. A maganar malamanmu na wannan lokaci akwai abubuwa da yawa sun faru a Kano na mutuwar malamai. Malam Abdulrahman bai jawa Dr. Sani Baki a nan Kano. Ya rasu. Mu kai musu ta'aziyya ta mu abubuwa da yawa, ba na son duk mu buɗe irin wayannan ababe. Mu ƙyale wannan, dama kare ne, kuma mu takaita abin iyaka akan shi kare din. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama. Ka ɗauki littafin Al-Uqudud Durriya na Ibn Abdul Hadi. Lokacin da Ibn Taymiyyah ya rasu, a ƙarshe zaka ga akwai rasa'il da saƙonni na marsiya da da yawa daga cikin malamai suka rubuta, waɗanda zamanin su ɗaya da Ibn Taymiyyah suna ƙasar ya rasu, amma ba su iya zuwa gurin ta'aziyyar ba, sai saƙo suka aika suka dinga rubuta suna aikowa. Saƙon ta'aziyya suka aiko. Ibn Taymiyyah ba su kaso abin da suke sun hau abin mota sun taho ba. Amma ɗaliban Ibn Taymiyyah wani ne i zargi kai alfahari ma suke da cewa wane ma ya aiko mana da saƙon ta'aziyya, wane ya aiko, wane ya aiko, saboda su ɗaliban ilimi ne, malamai ne. Kai kuma saboda kare ne kai, baka san cewa hakan shi ma yana da mahallinsa addini ba, baka sani ba. Shi yasa ɓata lokaci a kanka ɓata lokaci ne kawai, dan kai kare ne kai. Kare haushi yake wallahi, ba dan waɗanda ka ya kusa ba. Mu magani ne kawai muke dan bayarwa ga waɗanda ga shi karen iya kusa ko iciza ko ya nemi ya ji wa ciwo, amma shi dan ta shi kare sai dai a kai shi asibiti a bashi magani. Don haka muna ba wannan kare shawara da cewa na farko har yanzu muna masa kallo a matsayin musulmi kuma ɗan uwa, amma wanda ya sauka daga layi, wanda isa wa kansa rigar fitsara da rashin kunya, wanda ɗabi'unsa suke reflecting irin tarbiyyar da ya samu a gidansu. Muke baka shawara da ka ji tsoron Allah. Wannan girman kan da ka ɗora kanka na cewa kai baka da malamai, ka sani cewa rawanin tsiya ka ɗora kanka. Sannan ka gaya wa duniya halinka ne da matsayinka, shi yasa duk rashin tarbiyyar da zaka fito ka yi ba za a zarge ka ba, tunda baka da malami. Ka yi haƙuri, a jihar Bauchi akwai tumbatsatsun malaman sunna waɗanda za su iya zaunar da kai a gaba su karantar da kai ilimin addini shekara 20 ba su yi muraja'a ba. Wallahi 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 akwai su, suna nan da yawa. Ka je ka cire girman kai, ka cire wannan title ɗin mai maganin da ka sa a bayan sunanka na girman kai da ƙarya, ka cire, ka koma kai kas da kanka gaban malamai ka koyi ilimi. Sannan mafi muhimmanci ka koyi tarbiyya da ladabi. Ɗabi'un karnuka ka zubar, ɗabi'un munafunci ka zubar, ka zama mutumin kirki, ka dinga koyi da sauran mutanen kirki da ke zaune a wannan majalisi, ka koya daga gare su, amma ɗabi'unka irin na kare ne. Ubangiji Allah maɗaukaki sarki muke roƙo ya shirye ka, Allah ya gyara maka notinka da ya kwance a cikin kanka, ɗabi'unka da kake ƙoƙari ka aro daga ɗabi'un kare ka mai da su ɗabi'unka, Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi maka. Allah ya shirye ka, Ubangiji Allah ya shirye ka, Allah ya ganar da kai, ka koma makaranta, ka koma makaranta, ka je ka yi karatu a gurin malamai, ka koyi tarbiyya. Amma mu muna ƙara shaida maka cewa ba mu da buƙatar mu kula kare, kuma ba a mayar wa kare martani. Wannan kawai mun yi ne domin magance waɗansu shubuhat da ka saka. Eh, amma ba wai dan kai ba asali. Wannan shine kawai a taƙaice. Allah Tabaraka wa ta'ala ya shirye ka, Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi na martanin Sheikh Anas Idris ɗin, wanda ya aika shi kai tsaye zuwa ga Dr. Jamilu Aliyu Wazirin. Shin me za ku ce akan haka?
Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗin ku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.